شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأفضل الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Litinin 19 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1436, daidai da 6 ga watan 7 shekara ta 2015. Muna cikin tafsirin Suratul A'raf. Za mu karanta aya ta 148 zuwa aya ta 158 insha Allah. Kuma wannan karatu yana ɗauke da bayanin kafurcin Banu Isra'il na biyu ga Annabi Musa alaihi salam. قال الله تعالى:
واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار، ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا، اتخذوه وكانوا ظالمين.
واتخذ قوم موسى من بعده. A bayan tafiyar Annabi Musa alaihi salam, sai jama'ansa suka riƙe min huliyihim, wato ta kayan kwalliyansu, ijlan jasadan lahu huwar, suka samu wani ɗan maraƙi wanda ke da jiki yana ruri. Wato sun yi ɗan maraƙi, sun ƙera ɗan maraƙi wanda yake yana da jiki, lahu huwarun, har ma yana ruri, kamar yadda al-Imam al-Qurtubi ya faɗa, akan ce khara ya khuru huwaran idza saha. Wato Banu Isra'il sun ƙera ɗan maraƙi. Da me suka ƙera wannan ɗan maraƙi? Min huliyihim, daga kayan kwalliyansu. Idan aka ce kayan kwalliya, ana nufin abin da ya shafi zinari, azurfa. To da wannan suka ƙera wannan ɗan maraƙi. Lahu khuwar, wannan ɗan maraƙi yana ma da ruri, wato yakan yi kuka, yakan yi kuka irin na shanu. Allah Maɗaukaki ya ce, alam yarau annahu la yukallimuhum, shin ba su ganin cewa wannan ɗan maraƙi da suka ƙera a matsayin abin bautansu baya magana da su, wala yahdihim sabila, kuma bai shiryar da su wata hanya. Ittakhazuhu wa kanu zalimin, sun dai riƙi ɗan maraƙi In ji Allah maɗaukaki, sun dai riki ɗan maraƙi kuma sun kasance azzalumai. A nan kaga kenan Allah ya tabbata sun yi laifi. Wannan shine laifin da ya tabbata wanda ba su da uzuri da za su gabatar ma Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga akwai bambanci tsakanin wancan lokaci da suka yi bauta, da suka nemi Annabi Musa alaihi salam ya sama musu abin da za su bauta ma. Ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Sun nemi Annabi Musa alaihi salam ya sama musu abin da za su riƙa bautawa. To wannan Allah maɗaukaki ya karɓi uzurinsu saboda me? Suna tare da jahilci. Amma a yanzu ba babu uzuri. Don haka yasa Allah maɗaukaki ya ce ittakhazuhu wa kanu zalimin. Idan aka ce kanu zalimina, ana nufin kanu mushrike. Li'anna shirka zulmun azim. Saboda shirka da Allah maɗaukaki zalunci ne mai girma. A sanya ma Allah Tabaraka wa ta'ala abin bauta, a sanya wani abin bauta tare da Allah, shirka ce ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka zalunci ne, don babu wanda ya cancanta a bauta masa banda Allah. Yaya abin ya auku? Shine al-Imam al-Qurtubi, wato a tafsirinsa al-Jami'u li ahkam al-Qur'an, a mujallar na 7 shafi na 256, ya ce wa ruya fi qasasil ijli, game da labarin wannan dan maraki an samu labarai da yawa. Daga cikin waɗannan labarai, anna samiriya, wani mutum ake kiransa as-samiri. As-samiri kamar ana danganta shi ne da wani abu. Saboda haka sai al-Imam al-Qurtubi ya ce ismuhu, asali sunansa Musa bin Zafar, yunsabu ila qaryatin, amma ana danganta shi ga wata alƙarya ce tud'a Samira. Wannan alƙarya ana kiranta Samira. Wato asalin sunansa Musa, shi ma kaga sunan shi ɗaya kenan da Annabi Musa alaihi salam. Yana da suna irin na Annabi Musa alaihi salam, amma shi ana danganta shi ga wata alƙarya da ake kiranta Samira. Saboda haka ya zama Musa as-Samiri. Wulida ama qatlil anbiya, shi ma abna'i, shi ma yana cikin Banu Isra'il. Lokacin da wato masarautar Fir'auna ta dinga kisan Banu Isra'il, tana kisan yaransu maza, shi ma a daidai wannan tsakani aka haife shi. Wa akhfathu ummuhu fi kahfi jabalin, mahaifiyarsa sai ta ɓoye shi a wani kogon dutse domin kada Banu Isra'ila su gani. Idan Banu Isra'ila, idan masarautar Fir'auna ta ga cewa an haifi ɗa daga Banu Isra'il, tunda shi wannan Musa a Samiri shi ma yana cikin zuriyar Banu Isra'il, kuma da ma zuriyar su ne ake kisan yara maza. Da idan suka samu labari ga wani yaro an haife shi, za su kashe shi. Don haka sai mahaifiyarsa ta ɗauke shi ta ɓoye a wani kogon dutse. Fagazzahu Jibril, saboda haka sai mala'ika Jibrilu ya reni wannan yaro. Mala'ika Jibril alaihi salam shi ya reni wannan yaro, fa'arafahu lizalika. Saboda haka shi yaron sai ya zamanto ya riga ya san mala'ika Jibril, tunda shi yake kulawa da shi. Mala'ika Jibrilu ya reni yaro, yaron Banu Isra'il. Fa akhadha hina abara al-bahara ala farasin. To har dai aka kawo lokacin da Allah madaukake ya umarni ga Annabi Musa ya fita da Banu Isra'il daga Masar. Don haka lokacin da ake tafiya, lokacin da Annabi Musa ya doki ruwa da sandarsa ta dare, Banu Isra'ila suka ratsa wannan ruwan. Shi wannan yaro lokacin ya riga ya girma, babban mutum ne, yana tare da Banu Isra'il, wato suna tare da Annabi Musa alaihi salam. Lokacin da aka ƙetare wannan kogin, ya ga mala'ika Jibrilu ala farasin ya taƙaddama Fir'auna fil bahari, yana ƙoƙarin, wato mala'ika Jibrilu yana kan wata godiya, yana kan wata godiya, yana ƙoƙarin ya sha kan Fir'auna don kada Fir'auna ya samu damar tsira a bakin tekun. To saboda haka shi wannan As-Samiri da ke ya riga ya san mala'ika Jibrilu, sai ya zamanto ya ce fa'akaza qabdatan min athari hafiril farasi, sai ya ɗauki, ya ɗebi damƙi guda Daga ainihin inda kofaton wannan doki ya taka, wato inda dokin mala'ika Jibril ya taka, shi kuma wannan Musa Samiri din sai ya ɗebi ƙasa na ƙasa na daidai wurin da sawun wato godiyan ya taka. Wa kana Musa wa ada qaumahu, ya ce to amma lokacin Annabi Musa alaihi salam, bayan an gama ƙetara wannan ruwa, Allah ya hallaka Fir'auna, shi kuma Musa as-Samiri yana tare da wannan ƙasa da ya ɗiba na bakin teku, wato ƙasan da ya zamanto yana ƙarƙashin inda wato godiyar da mala'ika Jibril yake kai, inda ta taka. Saboda haka nan ya ɗebi wannan ƙasa yana tare da shi, har dai aka zo lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya yi wa Banu Isra'il alkawarin kwanaki 30. Wa kana Musa wa'ada qaumahu 30 yawman. To Banu Isra'il a wannan lokaci suna jiran dawowan Annabi Musa alaihi salam. Falamma abta'a fil ashr zaidi, sai gashi an samu ƙarin kwanaki 10. Asali abin da Annabi Musa ya yi alkawari shine kwana 30 kawai zai yi. To yanzu gashi kwanaki 30 sun wuce, yau ne gobe Annabi Musa bai dawo ba. Wa mabat salasuna laila. Qala li bani Isra'il wa kana muta'an fihim, sai ya zama shi wannan Musa as-Samiri din yayi wa Banu Isra'ila magana, kuma dama mutum ne wanda ke faɗa aji, wato yana da kima a cikin su. Ya ce musu inna ma'akum huliyan min huliyyi ali fir'aun, kuna tare da kayan kwalliya wanda asali kuka karɓo daga wato mutanen Fir'auna. Wa kana lahum idun yatazayyanuna fihi wa yasta'iruna min al-qibt al-huli. Ya zamanto dama wato suna da wata rana da suke buki su Banu Isra'il. Akwai rana da suka ware suna buki, kamar a ce duk shekara. To idan wannan rana ta zo, sukan karɓi aron kayan kwalliya wajen kabilar Banu Isra'il, wato su ne Kibtawa. Sai su karɓi kayayyakin kwalliya su yi ado. Idan an gama wannan biki sai su maida musu kayansu. Fasta'aru li zalika al, don haka su ma sai ya zama sun yi, wato wannan shekarar ma ya zama sun karɓi aron waɗannan kayayyaki na kwalliya. To gashi kuma har Allah ya kawo lokacin da aka hallaka Fir'auna. To kaga kayan kwalliyan nan yana hannunsu, ba su maida ba. Falamma akhrajahum Allah min Misra wa gariqa al-qibtu baqiya dhalika al-huli fi aydihim. Allah ya hallaka Qibtawa, wato su ne kabilar Masar waɗanda suke tare da Fir'auna. Banu Isra'ila kuma Allah ya tseratar da su, sun ƙetare wannan kogi, ya zama ga dukiyar mutanen gari na hannunsu. To saboda haka sai Musa as-Samiri ya ce musu innahu haramun alaikum, wannan dukiyar fa da kuke riƙe da ita haramun ce, ku kun sani tunda ba naku ba ne. Don haka abin da za ku yi, fahatu ma inda kun fa nuharriquhu, ku kawo duka dukiyar da take wajen ku za mu kona. Don a zamanin da ba a cin ganima, ba a cin ganima. Idan ya zama akwai dukiyar mutum a hannunka, babu yadda za ka yi ka maida masa. To kamar yadda a yanzu sadaka za ka yi, can kuma zamanin sai a kona. Wakila hazal huliyu ma akhazahu Banu Isra'il min qaumi Fir'aun ba'da al-gharq. Akwai waɗanda ke cewa wannan kayan na kwalliyan Banu Isra'ila sun samu ne a bayan Allah ya riga ya hallaka Fir'auna, wato ya zama kamar ganima kenan. Akwai kuma labarin da yake nuna a wannan kayan kwalliya sun karɓa ne wajen ƙabilar Ƙibtawa kafin ma Allah ya hallaka Fir'auna. To ala kulli halin suna dai tare da dukiyar mutanen Masar, su Banu Isra'il suna tare da dukiyar Ƙibtawa a tare da a wannan lokaci. Shine Musa Asamir ya ce ku kawo wannan dukiya a tara sai a ƙona. Wa anna Haruna qala lahum, a lokacin nan Annabi Haruna alaihi salam ya ce musu innal huliyya ganima wa hiya la tahillu lakum. Idan ka ɗauki labari na biyu cewa Banu Isra'ila sun samu wannan kayan kwalliya ne a bayan Allah ya hallaka Fir'auna da Kibtawa da dama waɗanda ke tare da shi, to kaga ya zama ganima kenan. Saboda haka Annabi Haruna sai ya ce wannan ganima la tahillu lakum, ba ta halatta gare ku. Fa jama'aha fi hufratin hafaraha, don haka sai ya tara wannan ganima a wani rami da aka tona. Fa akhadha Samiri, shi kuma Musa a Samiri ya karɓi waɗannan wato dukiya da aka tara din, wato ta inda ya samu dukiyar da ya kera musu dan maraki wanda suke bautawa. Wannan duka al-Imam al-Qurtubi ya kawo bayaninsa a cikin tafsirinsa. Yace to dalilin haka A lokacin da Annabi Musa alaihi salam Allah ya tseratar da shi, shi kuma yana tare da wannan ƙasa da ya ɗiba. Sannan Musa Asamiri yana tafiya tare da Annabi Musa, yana jin lokacin da Banu Isra'ila suka ce ma Annabi Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha, ka sama mana abin bauta kamar yadda waɗannan mutane suke da abin bauta. Wa kanat tilkal aliha ala misalil bakar, kuma waɗancan abubuwan bauta ɗin waɗanda Banu Isra'ila suka yi sha'awar Annabi Musa ya sama musu suna siffofin wato shanu ne. Malaman tarihi suna cewa addinin mutanen Misra a wannan lokaci bautan ɗan maraƙi ne. Saboda haka tun da Banu Isra'ila sun yi sha'awar su ma a sama musu ɗan maraƙi wanda za su riƙa bauta ma, har ma sun roƙi Annabi Musa, amma Annabi Musa ya ce ai innakum qaumun tajhalun, ku dai mutane da ke jahilci. Sai shi ya ga yanzu tun da Musa bai dawo ba, bari shi kuma zai sama musu wannan abin bauta ɗin. Fasaga lahum ijlan jasadan, wato musmatan. Saboda haka sai gashi ya kera musu ɗan maraƙi wanda ke da jiki. Idan aka ce yana da jiki, wato an kera shi a siffa na ɗan maraƙi sosai, ba wai kamar dan misali akan suranta abu amma sai dai a nuna kan ne na saniya, sauran jikin kuma babu alama, ba a kera ba. Don da yawa kakan samu wani gunki kai ne kawai babu jiki. To amma wannan Allah Maɗaukaki ya ce an suranta halittar wato ɗan maraƙi kuma da jikin ɗan maraƙin, wato gaba ɗaya jikinsa, ba wai kansa kawai ba. Don haka yasa al-Imam al-Qurtubi ya ce musmatan gayar annahum kanu yasma'una minhu khuwaran. Gashi dai matacce ne, ɗan maraƙi ne, ƙirasa aka yi, amma dai abin da ya ɗan kama musu hankali shine suna jin yana ruri, yana kuka. To wannan kukan kaga ya nuna cewa ba ɗan maraƙi ne wanda aka saba sani ba. Don haka ashe dai abin bauta ne shi ma, tunda ba dai ɗan maraƙi ba. Ɗan maraƙi idan aka ce mutum ya ƙera ɗan maraƙi, idan dai a matsayin gunki ne ko mutum mutumi, ai bai kamata a ce yayi motsi ba. To amma shi wannan yana ruri, yana kuka. A nan wajen kukan malamai suna magana, akwai malaman da ke cewa hikima nan ma ya musu, dabara ce ya musu kawai ta inda suke iya jin ƙara daga jikin wannan ɗan maraƙi. To wannan Allah maɗaukaki ya ba da labarinsa a wasu wurare cikin Alƙur'ani, musamman a suratu Taha. Fa akhraja lahum ijlan jasadan lahu khuwar, ya fitar musu da ɗan maraƙi wanda ke da jiki kuma sannan yana ruri, kamar yadda Allah ya faɗa a suratul A'raf. Faqalu hadha ilahukum wa ilahu Musa fanasi, wannan shine abin bautanku da Annabi Musa shi kansa, amma Annabi Musa ya manta, in ji shi wannan Musa ɗin. Shine Allah madaukake ce afala yarawna Allah yarji'u ilaihim qawlan wala yamliku lahum darran wala naf'a. Shin ba sa gani ne wannan dan maraki bai maida musu magana? Kaga inda ya faɗa a suratu Taha, afala yarawna Allah yarji'u ilaihim qawla, a nan fa alam yarau annahu la yukallimuhum, ba sa ganin cewa dan marakin baya magana da su. Allah madaukake ce wala yamliku lahum barran wala naf'a, bai mallaki cutarwa gare su ba kuma bai mallaki amfani ba. Allah madaukake ce walaqad qala lahum Harun min qablu, annabi Harun tun kafin dawowan Annabi Musa alaihi salam ya riga ya gaya musu, ya qaumi, ya ku jama'ata, inna ma futintum bihi, wannan fitina ce fa aka saka muku. Wa inna rabbakumur rahmanu, ainihi haƙiƙa ne Allah mahalicinku shine Allah mai rahama, ba wannan dan maraki ba. Fattabi'uni, don haka ku bi ni, wa ati'u amri, ku yi biyayya ga umarnina. Qalu suka ce lan nabraha alaihi akifin hatta yarji'a ilaina Musa, mu ba za mu gushe ba muna lizimtar wannan dan maraki sai fa idan Musa ya dawo gare mu. Kaga ba sa daraja Annabi Haruna kamar yadda suke daraja Annabi Musa alaihi salam, duk da cewa dukkan su manzanni ne. Saboda haka al-Imam al-Qurtubi ya ce yaqul nasiyahu hahuna, abin da shi Musa Samiri yake gaya wa banu Isra'il shine Annabi Musa ya manta Allah nasa gashi a nan, wa zahaba ya tulubuhu, ya tafi kan tsauni yana neman shi. Ya manta Allahnsa gashi a nan, ya tafi can yana neman sa. Shine ma'anar haza ilahukum wa ilahu Musa fanasi fa dalla anhu fata'alu na'budu hadha al-ijla, don haka ku taho mu bauta ma wannan dan maraki. To can inda Allah madaukake ke ganawa da Annabi Musa alaihi salam, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya gaya wa Annabi Musa, fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika, lalle mun jefa fitina ga jama'arka a bayan tafiyarka, kamar yadda Annabi Haruna ya gaya musu, ya qaumi inna ma futintum bihi, fitina ce Allah ya muku da wannan dan maraki. Haka Allah ya gaya ma Annabi Musa, ya ba shi labari tunda Annabi Musa bai san abin da ke aukuwa ba. Fa inna qad fatanna min qaumaka min ba'dika wa adallahum Samiri. Fa qala Musa, sai Annabi Musa ya ce, ya rabbi hadha Samiri akhraja lahum ijlan min huliyihim. Ya Allah, kana bani labari shi wannan Samiri din yayi musu dan maraki daga kayayyakin kwalliyansu. Allah madaukake ce haka. Faman ja'ala lahu jasadan, to ya aka yake da jiki, yuridu Allah mawaddama, wato yake nufin cewa yana da halittan jiki sosai kamar na ɗan maraƙi, ya aka yi har ya zama yana ruri? Sai Allah madaukake ya ce ni ne na ba da wannan iko, dan in ba dan na ba da iko ba wannan ɗan maraƙin ba zai yi ruri ba. Shine sai Annabi Musa alaihi salam ya ce masa, wa izzataka wa jalalika ma adallahum gairuka, ina rantsuwa da buwayarka da ɗaukakarka babu wanda ya batar da banu Isra'ila in ba kai ba, tunda kai ka bawa ɗan maraƙin damar yayi ruri, kaga har ma suka ji sannan suka halaka. Kala sai Allah ya ce masa, sadakta ya hakimal hukama, ka faɗi gaskiya ya shugaban masu hikima, wato wanda ya fi ƙwarewa cikin masu hikima, shine ma'anar in hiya illa fitnatuka. Al-imam al-Qurtubi ya kawo labarin nan gaba ɗaya a cikin tafsirinsa, sannan bayan ya gama sai ya ce wa haza kalamu fihi tahafut, wannan magana cikinsa akwai shirme, wato shirmen yana da yawa, wato da jin labarin kasan babu gaskiya a tare shi, domin abin da ake ƙoƙarin a tabbatar shi ne shi Annabi Musa alaihi salam lokacin da Fir'auna ya sa ana kisan yara, saboda an gaya masa cewa za a haifi wani yaro daga kabilar Banu Isra'il wanda a dalilinsa zai rasa mulkin shi, yasa ana kisan yara. Sai Allah ya yi nufin cewa Annabi Musa zai girma a gidan Fir'auna. Shine abin da annabi Fir'auna yake ce masa, alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin, ashe ba mu muka rene ka ba kana ɗan ƙarami, bayan mun rene ka ma ka zauna cikin mu shekaru masu ɗimbin yawa. Bayan an rene Annabi Musa nan ya girma gidan Fir'auna. To sai ya zama an tsara wani labari cewar akwai wani da ake kiransa Musa As-Samiri, kaga shi ma sunansa Musa, amma shi lokacin da ake kisan waɗannan yara mahaifiyarsa ta ɗauki yaron sai ta kai shi kogon dutse. Waye reni yaron? Mala'ika Jibrilu. Shin da renon Annabi Musa da renon wancan Musa As-Samiri wanne fi daraja? Kaga yana nuna cewa renon Musa As-Samiri ya ma fi daraja akan renon Annabi Musa alaihi salam, saboda shi Annabi Musa Fir'auna ya rene shi. Wancan ko As-Samiri fa mala'ika Jibrilu da kansa ya rene shi. Kaga yana gwada cewa ana son a naƙasa darajar Annabi Musa. Don haka da jin labarin kasancewa ba gaskiya ba ne. Baya ga cewar malamai sun yi tambayoyi da dama game da wannan labari, wanda shi kansa al-Imam al-Qurtubi bayan ya kawo labarin ya tabbatar da cewa labarin ba shi da inganci. Haka nan in ka duba tafsirin Ibn Atiyya rahimahullahu ta'ala, al-Muharrar al-Wajiz, mujallal na 6 shafin 127, ya ce wa haza da'if, ya ce wannan labarin yana da rauni, ba da ma'ana, ba shi da ma wato ma'ana wanda ya dace da gaskiya, bare a jingina shi ma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da yawa malaman tafsiri waɗanda suke ƙaryata wannan labari, kamar misali al-Imam al-Qasimi a tafsirinsa Mahasinu Ta'wil a mujallar na 7 shafi na 144, yana cewa ammatul mufassirin, duk malaman tafsiri sun kawo labarin Musa as-Samiri ɗin nan. A wani labarin ma ana cewa sunansa ba Musa ba ne, Haruna as-Samiri. Kusan duk littafin tafsirin da zaka duba zaka ga labarinsa. Saboda haka idan aka zo fassara faqababtu qabdatan min afarir rasul, na yi wata damƙa daga gurbin sawun manzo. Gurbin sawun manzo wato ya damƙi ƙasa daga ainihin gurbin inda godiyar da mala'ika Jibril yake kai ta taka. Anan su kansu malaman tafsiri suna da saɓani a kai, ana cewa ar-rasul a nan shin Jibrilu ne? Don haka ana nufin arada bi asarihi, wato gurbin Ƙasan inda mala'ika Jibril ya taka, koko ainihin inda godiyar da mala'ika Jibril yake kai, wato inda godiyar ta taka nan ne ya ɗiba? Saboda ainihin yadda abin da ya zo a cikin Alƙur'ani, lamirin yana komawa ne ga ar-rasul. Wane ne ar-rasul? Mala'ika Jibrilin koko godiyar da yake kanta? Ana cewa ta ya aka yi ma shi Musa as-Samiri ya iya ganin mala'ika Jibrilu banda sauran mutane? Ta ya aka yi mala'ika Jibrilu ya reni Musa as-Samiri? Shin mala'ika Jibrilu yana renon mutane? Yakan zo duniyan nan ya reni mutane? Akwai tambayoyi da yawa waɗanda babu amsarsu, wanda shi al-Imam al-Qasimi ya kawo waɗannan saɓani, yake cewa inna ma ra'ahu yawma falqil bahari. Akwai masu cewa ai shi Musa as-Samiri bai taba ganin mala'ika Jibrilu ba sai a ranar da Annabi Musa ya doki tekun da sandarsa ruwa ya dare, a wannan ranar ne shi ma ya gan shi. Wa qila waqta zahabihi Musa ila Tur. Wasu na cewa a lokacin da Annabi Musa zai tafi kan dutsen Tur ne. Wa ikhtalafu aidan anna Samiri kayfa ikhtassa bi ru'yati Jibril alaihi salam. Ta ya akai babu wanda ya taba ganin mala'ika Jibril cikin Banu Isra'il sai dai Musa as-Samiri, wa ma'rifatuhu min bayni sa'irin nas? Ya aka yi ma an yadda cewa mala'ika Jibril yakan rikida ya zo a siffar mutane, wannan babu shakka. To amma idan mala'ika Jibril zai rikida ya zo a siffar mutum ya hau godiya, yana ƙoƙarin ya sha kan Fir'auna lokacin da yake ƙoƙarin ƙetare teku, ya aka yi shi as-Samiri ya iya ganewa wannan da ke kan godiya mala'ika ne ba mutum ba? Ya aka yi sauran Banu Isra'ila ba su gane ba? Don haka yasa ake ce ai saboda mala'ika Jibrilu shi ya rene shi, ya daɗe yana ganin sa, don haka yasa idan ma ya rikidan yana ganewa. Ala kulli halin, labarin ba shi da inganci daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duka malaman tafsiri sukan kawo shi, kusan duk malaman tafsiri sun kawo labarin, amma labarin babu inda ake jingina shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yasa al-Imam al-Qasimi ya ce wa kullu haza laysa alaihi atharatun min ilmin wala yadullu alaihi tanzilul karim. Babu inda aka samu ayar Alqur'ani da ta yi bayani game da wannan, babu inda aka samu wata hujja ta ilimi da take tabbatar da gaskiyar labarin as-Samiri. Haka nan mai tafsirin at-Tahrir wa Tanwir, al-Imam Tahir bin Ashur, mujallal na 17, shafin 295, ya ce wa rawawu qissatan, sun ba da labarin cewa inna Samiri fatanahu Allah, shi as-Samiri ɗin nan Allah ne ya yi nufin fitina ga Banu Isra'il ta dalilinsa. Fa'arahu Allah Jibril rakiban farasan, fa wati'a hafirul farasi makanan, fa idha huwa mukhdarrun bin nabati. Wannan wato wani labarin da aka bayar game da shi cewa shi as-Samiri ya ga mala'ika Jibril ya hau godiya, fa wati'a hafirul farasi makanan, yana kallon abin da yasa ya gane cewa mala'ika ne, duk da cewa ba a siffar mala'ika ya zo ba, a siffar mutum ne wanda ya hau kan godiya. Ta yanda aka yi ya gane, saboda godiyar ta taka wani guri, tana ɗaga ƙafarta, fa idza huwa mukhdarrun bin nabati, sai ga wurin ya zama kore shar, har Allah ya fitar da tsiro a ƙarƙashin daidai inda godiyar ta taka. Wato kenan inda duk ta taka Allah yana raya shi. Fa'alima Samiri, sai shi as-Samiri ya gane anna athara Jibrila idza ulqiya fi jamadin sara hayya. Duk inda mala'ika Jibrilu aka ce ya sa ka iya ganin inda ya taka, to idan ka ɗebi wannan ƙasa, duk abin da ka zuba masa Allah zai tada shi, zai ba shi rai. Duk abin da ka tada shi, ka zuba masa, to Allah zai ba shi rai. Ta dalilin haka fa akhadha qabdatan min zalika turabi wa sana'a ijlan, ya ɗebi damƙi guda na wannan ƙasa. Saboda haka da aka ƙera wannan ɗan maraƙi, ya ƙera musu ɗan maraƙi, wa alqa bi qabdatin alaihi fasara jasadan. Saboda haka yana watsa wannan ƙasan akan ɗan maraƙin da ya ƙera, sai ɗan maraƙin nan ya zamanto mai jiki sosai, halitta hayyan, yana ma da rai. Lahu khuwarun khuwaril ijli, yana kuka irin kukan ɗan maraƙi. Fa abbara an zalika al-ilqa bin nabzi, wa hadha allazi zakaruhu la yujad fi kutub al-isra'iliyya. Bayan Ibn Ashur ya kawo labarin a tafsirinsa, sai ce to duk wannan bayanin da malaman tafsiri suke yi Ba ka ma samun sa a littafan Banu Isra'il. Wannan labarin ma ba za ka same shi ba hatta gurin Banu Isra'il. Akan ce labari an ciro daga wajen Banu Isra'il, wato shine Isra'iliya. To amma shi wannan babu shi ma a wajen Banu Isra'il. Wala warada bihi atharun min sunna, babu kuma wani labari da aka samu ta sashin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya kawo bayaninsa. Wa inna ma hiya aqwalu li ba'd salaf, illa dai an samu babu shakka cikin magabata akwai waɗanda suka yi wannan bayani. An samu waɗanda suka yi wannan bayani. Wa la'allaha tasarrabat lin-nasi min riwayatil qassasin, tana yiwa ta labarin masu ba da tatsuniya, dan akan samu labari waɗanda ke ainihin aikinsu shine rubuta tatsuniya. To idan aka samu irin wannan sun rubuta tatsuniya, daga nan sai a haɗa shi da littafin Allah. Amma dai a ce labarin yana da asali imma a littafin Ahlul kitabi ko a cikin Alkur'ani ko a hadisin manzon Allah, babu. Labarin kamar tatsuniya ce. To amma kuma kusan duk littafin tafsiri in ka buɗe zaka gani. Ta ya aka yi malaman tafsiri suka karɓi wannan? Babu shakka akwai dalili. Dalilin da yasa ake yawan sa labarin As-Samiri a cikin littafin tafsiri, saboda akwai wani hadisi mai tsawo, akwai wani hadisi mai tsawo da ake kiransa hadisul futun. Hadisul futun, hadisin yana da tsawo, hadisin Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas ya taɓa ba da labari, wannan labarin wanda ya ƙunshi gaba ɗaya tarihin Banu Isra'il. Hadisi ne guda ɗaya, yana da tsawon gaske, kamar yadda Al'imamu Suyuti ya faɗa. Al'imamu Suyuti ya rasu hijira na da shekara 911, wato shekaru 525 da suka wuce. Yana da littattafai da yawa Al'imamu Suyuti, daga ciki akwai Al-Itqan fi Ulumil Qur'an, wato yana daga cikin littafansa mafi muhimmanci. A mujallar na 4 shafin 257 ya yi magana akan wannan hadisi, hadisin Abdullahi bin Abbas, ana kiransa hadisul futun, tawilun jiddan. Hadisin yana da tsawon gaske. Abdullahi bin Abbas ya ba da wannan labari, wanda labarin ya ƙunshi kissar Annabi Musa tun daga haihuwarsa, tun kafin haihuwar Annabi Musa alaihi salam har zuwa ga haihuwarsa, har gwagwarmayar da aka samu tsakaninsa da Fir'auna, har ya kai ga hallaka Fir'auna, da tafiyar da Annabi Musa ya yi da Banu Isra'il. Duk hadisi guda ne yake ta bayani mai tsawon gaske. Don haka yasa ake kiransa hadisul futun, hadisin da ya ƙunshi fitintinu, saboda Allah ya ce wa fatannaka futuna. Annabi Musa alaihi salam ya samu fitintinu da dama wajen Banu Isra'il. To wannan hadisin kuma yana cikin littafin hadisai, kamar misali littafin al-Imam Nasa'i, haka nan al-Imam Ahmad bin Hanbal shi ma ya ruwaito shi. Amma duk da haka malaman hadisi sun tabbatar da cewa wannan hadisi na Abdullah bin Abbas wanda ya ba da labarin Annabi Musa alaihi salam, wannan hadisin bai da asali daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ma ya inganta, to iyakansa zuwa ga Abdullah bin Abbas. Wato Abdullah bin Abbas shine wanda ya ba da labarin, amma bai danganta labarin ga manzon Allah ba. Labarin yana cikin tafsirin Ibn Kasir, ya kawo shi kuma a littafinsa Albidayatu wan Nihaya, mujallal na 2 shafin 181. A cikin labarin Abdullahi bin Abbas ya ce bayan Annabi Musa alaihi salam Allah ya hallaka Fir'auna, Allah ya tseratar da Banu Isra'il, wato sun fito tare da shi Annabi Musa. Lokacin da Banu Isra'ila suka ce, ya kai Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha, ka sama mana abin bauta kamar yadda waɗancan mutane suke da abubuwan bauta. Daga lokacin Annabi Musa alaihi salam sai ya gane muhimmancin Banu Isra'il su samu littafi. Idan yanzu gashi yana da rai a gabansu, har jahilcinsu za ta kai ga su nemi ya sama musu gunki da za su bauta ma, to me kenan, yaya yanayi zai kasance idan kuma aka ce Annabi Musa alaihi salam baya nan? Yanzu fa yana da rai kenan. Banu Isra'ila suke cewa ya sama musu abin da za su riƙa bauta ma, ya sama musu gunki. Kaga jahilcin ya kai makura. Saboda haka sai Annabi Musa, Abdullahi bin Abbas ya ce fa anzalahum Musa manzilan. Sai Annabi Musa da aka isa wani zango sai ya ce kun ga nan gurin, ku tsaya a nan. Kafin ya tafi kenan, ya tafi gana wasa da Allah subhanahu wa ta'ala. Fa anzalahum Musa manzilan, ya saukar da su a wani guri.
Babu wanda ya san wannan guri tunda ba a ayyana shi a cikin Alkur'ani ba, ba a bayyana cikin hadisan manzon Allah ba, amma dai ana cikin tafiya din, tunda Annabi Musa bayan hallaka Fir'auna ya ɗauki banu Isra'ila ne zai kai su ƙasar da Allah ya musu alkawari za su zauna. Nan ya saukar da su wannan guri, sai ya ce ku zauna a nan. Kafin ya rabu da su sai ya ce ati'u Haruna, ku yi biyayya ga Haruna, fa inni qad istakhlaftuhu alaikum, saboda na wakilta shi akan ku, ko bayan na tafi ya zama shugaba a madadina. Fa inni zahibun ila rabbi, saboda zan tafi ga Allah mahaliccina. Wa ajjalahum 30 yawman, Annabi Musa ya ba su kwana 30 an yarji'a ilaihim fiha, ya ce musu zai dawo a cikin waɗannan kwanaki 30. Falamma ata rabbahu, Abdullahi bin Abbas ya ce to lokacin da Annabi Musa ya tafi ga Allah mahaliccinsa azza wa jalla, wa arada an yukallimahu fi 30 yawman, ya yi nufin zai yi magana da Allah cikin a bayan kwanaki 30, saboda sai an samu ibadar kwana 30 kafin Annabi Musa zai magana da Allah. Wa kad samahunna, kuma duka yayi azumin su, lailahunna wa naharahunna, dare da yini. Wa kariha an yukallima rabbahu, Annabi Musa sai ya kyamaci yayi magana da Allah. Wa rihu fihi rihu fami sa'imi, ga ainihin wato bakinsa yana tsami irin tsamin bakin mai azumi. Fatanawala Musa shay'an min nabatil ardi famadaghahu, saboda haka Annabi Musa sai ya samu wani tsiro daga cikin wato 'ya'yan itatuwa, saboda haka sai ya tauna, saboda akwai 'ya'yan itatuwa waɗanda suke da kamshi, idan ka ci bakinka sai ya yi kamshi. Saboda daraja Allah Tabaraka wa ta'ala, yana ganin bai dace a ce yayi magana da shi bakin shi yana tsami irin na mai azumi ba, bare kamar yadda labarin ya zo, Annabi Musa ya yi azumin kwana 30 lailahunna wa naharahunna, dare da yini, wato ya jera kwana 30 ba ci ba sha. Wannan labari haka ya nuna. To idan ku za a yi kwana 30 ba ci ba sha, tsamin bakin ai zai tsanani. Saboda haka sai Annabi Musa ya ɗauki wani ɗan ice ya tauna saboda ko bakinsa ya yi kamshi. Yana taunawa, faƙala lahu rabbuhu hina atahu, lokacin da Annabi Musa ya iso ainihin gurin, lokacin da ya iso wurin da Allah ya kaddara zai gana da shi ɗin, sai ya ce masa lima aftarta, don me ka ci abinci? Wa huwa a'lamu billazi kana, Allah ya fi sanin abin da ya auku, amma duk da haka yana tambayarsa don ya ji dalili. Qala, sai ya ce ya rabbi inni karihtu an ukallimaka illa wa fami tayyibur rihi, na kyamaci a ce na yi magana da kai sai fa idan bakina kamshinsa yana da kyau, amma idan ya zama abin da ke fita daga baki na tsami ne, to ba zan so in yi magana da kai ba. Kala sai ya ce awa ma alimta ya Musa anna riha fami sa'im atyabu min rihil miski, ashe ya kai Musa baka sani ba tsamin bakin mai azumi ya fi turaren almiski kamshi. To tun da kayi aiki babu tambaya, irji fasum ashirin, sai ka koma kai azumin kwana 10, sun ma'tini, sannan ka dawo. Fa fa'ala Musa ma amarahu rabbihi rabbuhu, saboda haka sai Annabi Musa ya aikata abin da Allah ya masa umarni. Falamma ra'a qaumu Musa, to can kuma mutanen Annabi Musa alaihi salam inda matsala take kenan, saboda ya gaya musu kwana 30 zai yi, yanzu gashi an samu ƙarin kwanaki 10. Saboda haka can da suka ga cewa lam yarji ilaihim fil ajali, bai dawo gare su ba a cikin wa'adin da ya ɗiba musu, to a wannan lokaci sa'ahum zalika, wannan abin ya dame su ƙwarai, sun shiga wani damuwa. Wa kana Harun qad khatabahum, a wannan lokaci annabi Harun ya yi musu huɗuba, ya ce musu innakum kharajtum min Misra, kun fito ne fa daga Misra, wa liqaumi fir'auna indakum awari wa wada'i. Wato a daidai wannan tsakani ne annabi Harun ya yi musu nasiha akan su tattaro waɗannan dukiyoyi na mutanen Masar wanda ke tare da su, su kawo, saboda ba mallakan su ba ne. Yace wala kun fiha mislu zalika wa ana ara an tahtasibu ma lakum indahum wala uhillu lakum wadi'a istawda'tumuha wala ariyatan walasna biradina ilaihim shay'an min zalika. Idan ya zama akwai dukiyar mutanen Masar a hannunmu, ba za mu iya maida musu ba, to abin da za mu yi kawai shine mu haɗa wuta mu ƙona wannan. Walasna biradina ilaihim shay'an min zalika wala mumsakihi li anfusina, haramun ne mu riƙe abin da ba namu ba.
Tunda dukiyar ba tamu bace, sannan babu halin mu maida shi. Fa hafara hafiran, don haka sai tona wani rami. Wa amara kullu qaumin indahum min zalika min mata'in aw hilya an yaqzifuhu fi zalika al-hafir. Yayi umarni ga cewa duk wanda ke tare da wani abu wanda ba nashi ba ya jefa a wannan rami. Summa auqada alaihi nar, sannan sai ya kunna wuta akai, fa haraqahu, ya kona shi. Fa qala, sai ya ce la yakunu lana wala lahum. Annabi Haruna ya ce wannan ba zai zama dukiyar mu ba kuma bai zama nasu ba. Wa kana Samiri min qaumin ya'buduna al-baqar. A wannan labari na Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Abbas ya ce shi Samiri yana daga ainihin mutanen da ke bautan dan maraki, jiranin libani Isra'il. Wato akwai ainihin waɗanda suke maƙwabtaka da su a Misra kafin Allah ya hallaka banu Isra'il. To waɗannan waɗanda suke maƙwabtaka da su ɗin suna bautan ɗan maraƙi. Saboda haka shi wannan Samiri ɗin ya zamanto yana da wato kusanta da waɗancan mutane da ke bautan ɗan maraƙi a Masar. Walam yakun min bani Isra'ila. A wannan labarin ma yana nuna kamar ba baya cikin ma banu Isra'il ɗin, yana cikin waɗancan mutane ne. Fahtamala ma'a Musa wa bani Isra'il hina ihtamalu, amma dai ya zamanto an ɗauko shi lokacin da Allah ya yi nufin zai tseratar da banu Isra'il, shi ma sai ya zama an taho tare da shi. Kaga wannan labarin yana nuna cewa shi as-Samiri asalinsa ba banu Isra'il ba ne, yana cikin Kibtawa waɗanda ke bautan gunki. Dama suna bautan ɗan maraƙi a Masar, amma da ke Allah ya yi nufin zai tsira, baya cikin waɗanda Allah zai hallaka, sai ya zamanto yana tare da banu Isra'il. Mu'amalarsa komai nashi yana tare da banu Isra'il. Don haka lokacin da aka taho sai zama an taho da shi. Fa qudiya lahu an ra'a asaran fa qabada minhu qabdatan. Sannan ya kasance kamar yadda labari ya gabata cewa ya ga alamar gurbi game da wato inda godiyar mala'ika Jibril ta taka, ya ga alamar wurin ya rayu, saboda haka ya ɗibi ƙasan wannan gurin. Famarra bi Haruna, saboda haka sai ya zo wuce Haruna, faqala lahu Harun, Annabi Haruna ya ce masa ya Samiri, sai ya ce na'am, ala tulqi ma fi yadika, kai kuma fa me yasa baka jefa abin da ke hannunka ba? Wa huwa qabidun alaihi, shi ko Samiri yana riƙe da abin da ke hannunsa. Shi Annabi Haruna ya ɗauka abin da ke hannun Samiri dukiyar mutanen Masar ne, don ita ce ake son a ƙona a yanzu wanda aka karɓo. La yarahu ahadun tiwala tawala zalika, babu wanda ya ga abin da ke hannun Samiri tsawon wannan lokaci, saboda haka Annabi Haruna bai sani ba. Sai ce saboda kai ma ka jefar da abin da ke hannunka. Menene ke hannunka? Sai ce hadhihi qabdatun min asarin rasul alladhi jawaza bikum al-bahara. Wannan wato gurbin ainihin sawun manzo ne wanda na ɗiba a lokacin da Allah ya ƙetarar da mu banu daga wannan wato tekun. Wala ulqiha li shay'in illa an tad'u Allah idza alqaituha an yakuna ma uri. Ba zan jefa ba sai in za ku min addu'a, duk abin da nake so idan na jefa din Allah ya mai da shi. Wato shi ba zai jefa a cikin wannan wutan ba, ba zai jefa abin da ke hannunsa ba, sai fa idan za a mar addu'a, idan ya watsa din bukatarsa ta biya. Fa alqaha, saboda haka sai Haruna ya ce babu damuwa, zan yi ma addu'a. Kaga zai samu addu'ar annabin Allah kenan. Kaga yayi dabara, zai watsa wannan ƙasa, ƙasan dama ragowan ƙasa ne da ainihin wato godiyar mala'ika ta taka ya ɗebo. Kaga yana da wani abu da ya riƙe kenan wanda yake fatan zai cimma burinsa. Sannan gashi an zo an haɗa da addu'ar annabin Allah. Kala sai ya ce to barin watsa. Da zai watsa sai ya ce uridu an takuna ijilan, ina son duk abin da ke cikin wutan nan ya zama ɗan maraƙi. Fajta ma'a ma kana fil hufra min mata'in aw hilya aw nuhasin aw hadid. Abdullah bin Abbas ya ce to duk abin da ke cikin wutan ya zama da kaya da aka jefa, da ƙarfe da aka jefa, da zinari ko azurfa ko ƙarfe, duk wani abu da aka jefa a wutan, fasara ijilan ajwaf, sai ya zamanto Allah ya mai da halittarsa ta zama na ɗan maraƙi, gashi nan halitta gaba ɗaya. Saboda ya dace da addu'ar Annabi Harun, saboda kuma ya dace da wancan ƙasa da ya watsa. Laisa fihi ruhun, amma kuma ɗan maraƙin babu rai a tare da shi, lahu huwar, sai dai kuma yana ruri, amma ba shi dare. Kowa ya gani ya san cewa wannan ɗan maraƙi ne da aka ƙera da zinari, wato na ƙarfe, sassa ƙira ne aka yi, amma ba shi da rai, sai dai kuma duk da haka yana ruri.
Abdullah bin Abbas ya ce, la wallahi ma kana lahu sautun qat, ba shi da murya sam wannan dan marakin. Inna ma kanatir rihu tadkhulu min duburihi wa takhruju min fihi. Wato ta yanda wannan dan maraki ya fito, iska in ta shiga ta duburarsa ta fito ta bakinsa, shine sai su ji dan marakin kamar yayi kuka, kamar yayi ruri. Fa kana zalika sautu min zalika. Fatafarraqa banu Isra'ila firaqan. A wannan lokaci sai zama banu Isra'ila sun karkasu gida-gida, saboda dole hankali zai tashi, dole kuma za a samu rabuwan kai, dan ga wani abin mamaki ya auku, da haka kowa ya taho. Ya Samiri, ma haza, menene wannan ya kai Samiri? Wa anta a'lamu bihi, tunda kai ka kawo mana, kai ka fi sanin sa. Kala sai ce, haza rabbukum wa rabbu Musa. Ai wannan da kuka gani shine mahaliccinku, shine Allah naku, kuma shine mahaliccin Annabi Musa alaihi salam. A balla tariqa, Annabi Musa ya bace hanya ne, ya hau tsauni neman shiga shi a nan, na kawo muku shi. Wa qalat firqatun la nukazzibu biha hatta yarji'a ilaina Musa. Wasu suka ce to ba za mu karyata ba sai dai Annabi Musa ya dawo, dan shine mutumin da muka gaskanta. Fa in kana rabbuna, idan Annabi Musa ya dawo ya ce wannan shine Allah, lam nakun bayyanahu, kaga kenan ba mu rasa Allah mu ba, ba mu rasa Allah mu ba, muna tare da shi. Wa ajazna fihi hina ra'aynahu. Wa in lam yakun rabbana, idan kuwa ba shine Allah ba fa inna nattabi'u qawla Musa, sai mu bi maganar Annabi Musa alaihi salam. Wannan ɓangare wato su dai ba su gaskanta ba, ba su karyata ba, suna jiran dawowan Annabi Musa alaihi salam. Wa qalat firqatun, aka samu wani ɓangare kuma, haza min amali shaitan, kai kun ga abin nan da wannan mutum ya aikata aikin shaitan ne. Wa laysa bi rabbina, dan maraki ba shine Allah mu ba, wala nu'minu bihi, ba za mu yi imani da shi ba, wala nusaddiq, ba za mu gaskanta ba. Kaga waɗannan sun tabbata akan imanin asali wanda Annabi Musa ya ba su akai. Wa ushriba firqatun fi qulubihim as-sidqa bima qala Samiri fil ijl. Amma akwai ɓangaren da ya zamanto gaskanta maganar Samiri ta riga ta natsu a cikin zukatansu. Duk abin da Samiri ya faɗa kuma za su yadda. Don akwai mutumin da koda musulmi ne a yau, idan ka yi masa wani tsatsuba yanzu na sai ka raba shi da imani. Da zaran ka yi wata ‘yan tsatsuba yanzu to shikenan, duk addinin da ya shekara da shekaru zai watsar da su, zai yadda da duk abin da ka aikata, kuma duk abin da ka faɗa masa zai gaskanta. A cikin minti guda wani yana rabuwa da imaninsa. Allah ka tsare mu. Saboda haka ya zama banu Isra'ila sun rarrabu kashi kashi. Fa qala lahum Harun alaihi salam, Abdullah bin Abbas ya ce sai Annabi Haruna ya ce musu, ya qaumi inna ma futintum bihi, wannan fa fitina ce aka jefa muku. Wa inna rabbakumur Rahman, ai mahaliccinku shine Ar-Rahman, laisa haza, ba dan marakin nan ba ne. Kalu suka ce a'a, ba dan marakin nan ba ne Allah mu eh. Amma balu Musa wa adana salasina yawm, ya aka yi Musa ya mana alkawarin kwana 30, thumma akhlafana, sannan ya saba mana alkawari. Gashi an wuce kwanaki 30, hazihi 40 yawman qad madat, kwana 40 ta wuce bai dawo ba. To wace amsa Annabi Haruna zai ba su? Wace amsa Annabi Haruna alaihi salam zai ba su? Kaga ba shi da amsar da zai gamsar da su, tunda Annabi Musa yana gaba da shi. Annabi Musa ya ce musu kwana 30 zai yi, Annabi Musa bai dawo ba. Don haka a wannan lokaci take sai wawaye suka ce akhta'a rabbahu, ko dai kyala Musa, ai yayi kuskuren inda Allah yake ne. To yanzu gashi dai mun gan shi ya fito daga wuta. Fa huwa yatlubuhu wa yabtagi, ya tafi neman sa. To gashi nan a nan muna tare da shi. To lokacin da Allah ya magana da Annabi Musa alaihi salam, wa qala lahu ma qala, Allah ya bashi labarin abin da ke aukuwa a nan. To wannan lokaci Annabi Musa alaihi salam faraja'a ila qaumihi, lokacin da Annabi Musa ya dawo ga mutanansa, ya dawo ga mutanansa a cikin bacin rai. Fa qala lahum ma sami'tum, shine Allah madaukake ba mu labarin irin abin da wato Annabi Musa alaihi salam ya gaya musu. Sai dai kafin nan, shi wannan labari da Abdullah bin Abbas ya bayar game da abin da ya auku tsakanin As-Samiri da Banu Isra'il da kuma Annabi Harun alaihi salam, labarin da ake kiransa Hadisul Futun. Wannan lokaci da Abdullah bin Abbas ya ba da labarin, bayan ya gama bai jingina maganarsa shi kansa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, bai jingina maganarsa ga manzon Allah ba. Don haka in ka duba tafsirin Ibn Kasir, Mujallal na 5, shafin 285. Ibn Kasir ya ce haka rawahu al-Imam an-Nasa'i. Labarin yana da tsawon gaske, kuma al-Imam an-Nasa'i ya ruwaito shi a Sunan al-Kubra, haka nan Ibn Jarir at-Tabari a tafsirinsa game da Suratu Taha ya ce, da kuma tafsirin Ibn Abi Hatim, kulluhum min hadisi Yazid bin Harun bihi, wa huwa mawqufun min kalam Ibn Abbas. Ta duk hanyar da hadisin ta biyo, idan ka ɗauki riwayoyin hadisin gaba ɗaya, za ka tabbatar da cewa hadisin ya tsaya ne ga Abdullahi bin Abbas, bai isa ga manzon Allah ba. Wa laysa fihi marfu'un illa qalilun minhu. Kaɗan daga cikin waɗannan labarai da Abdullahi bin Abbas ya bayar suke da hujja da wata magana ta manzon Allah. Shine sai Ibn Kasir ya ce wa ka'annahu talaqahu Ibn Abbas mimma ubiha naqluhu min al-isra'iliyat an Ka'ab al-Ahbar abu ghairihi. Akwai alamar shi kansa Abdullahi bin Abbas, tunda bai ce manzon Allah ne ya karantar da shi ba, akwai alamar daga cikin malaman Banu Isra'il aka samu wanda ya karantar da Abdullahi bin Abbas wannan hadisi, ya karantar da shi wannan hadisi, domin musulunci bai haramta ɗaukar labarin Banu Isra'ila ba idan ya dace da hujja ta ayar Alƙur'ani ko hadisin manzon Allah. Don abin da manzon Allah ya karantar da mu kenan. Idan Banu Isra'ila suka faɗi magana, kada ka ƙaryata, kar ka gaskanta, sai ka auna shi da maganar Allah da ta manzonsa. Idan ya zama maganar da suka yi bata saba wa maganar Allah ba, sai a ɗauke ta. Idan maganar da suka yi bata saba wa maganar manzon Allah ba, sai a ɗauka. Saboda haka Abdullahi bin Abbas ya zama ya ɗauki wannan labari, alhali labarin ba shi da asali daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn Kasir ya ce kuma ya ji malaminsa, yana da malami da ake kiransa Abul Hajjaj Yusuf bin Abdurrahman al-Mizzi. Al-Imam al-Mizzi ya rasu hijira na da shekara 742, wato shekaru 694 da suka wuce. Al-Imam al-Mizzi malamin hadisi ne shi ma. Al-Imam al-Mizzi yana gaya ma Ibn Kasir, ya ce wannan hadisin, labarin As-Samiri gaba ɗayansa bai da asali daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wato ya dai tsaya ga Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas ya ba da wannan labari, abinda ake tamani shi ma ya samu labarin ne wajen malaman Banu Isra'il. Saboda haka a nan duk inda ka samu kissa da take bayanin As-Samiri, in ma ta sunansa Musa ko Haruna, As-Samiri shine asalin sunan da Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani, wannan ya tabbata. Amma banda As-Samiri a ce ma sunansa Musa ko sunansa Harun, ko kuwa a inda ya taso, ko asalinsa ba Banu Isra'il ba ne, mala'ika Jibril ya rene shi, ya aka yi ya ƙera wannan ɗan maraƙi, duk labarin gaba ɗayansa bai inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Hakika abinda Allah ke tabbatar mana a kai shine Banu Isra'ila sun yi shirka da Allah, wannan shine hakika. Banu Isra'il sun yi shirka da Allah, sun yi ɗan maraƙi. Waye musu ɗan maraƙi? Wani mutum da ake kira As-Samiri, wanda Allah ya ba da labarinsa cikakke, insha Allah za mu iso gare shi, Suratu Taha daga aya ta 83 har zuwa aya ta 98. To Allah ya ce walamma suqita fi aidihim.
ولما سقط في أيديهم ورأوا أنهم قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين.
Wara'aw annahum qad dallu. Walamma suqita fi aidihim, sa'ilan da aka faɗi kan hannuwansu. Wato wannan karin magana ce da ake da Larabci, wato ana nufin sa'ilin da suka yi nadama. Allah madaukake yana amfani da kalmar hannuwa wanda ya zo a tsarin Larabci don a yi bayanin nadama. Wannan ya zo da misalai da yawa shi ma a cikin Alkur'ani. Kamar misali, Allah ya ba da misalin mutum yakan tafa hannunsa a matsayin yayi nadama, shi ma ya ba da misalin shi a cikin Alkur'ani a Suratul Kahfi aya ta 42, wa uhita bi samarihi fa asbaha yuqallibu kaffaihi. Me ake nufi? Ya wayi gari yana nadama, yuqallibu kaffaihi. Allah ya ba da misalin yadda ake nadama, mutum kaga yana tafi, in kaga mutum yana buga dama kan hagu, alamar yana nadama. Sannan a Suratul Furqan nan ma Allah ya ba da misalin kuma Amfani da hannu wajen nuna nadama. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi, ranar da azalimi ke cizon hannunsa. In kaga mutum yana cizon yatsa, me yake nunawa? Yana nadama. Saboda haka Allah yakan yi amfani da kalmar hannuwa, kalmar hannuwa don tsari na larabci. Idan aka ce suqita fi aidihim, ana nufin nadimu, an faɗi kan hannuwansu da larabci. Wato da larabci ana nufin wane ya yi nadama. Idan mutum yana cikin nadama sai a ce suqita fi yadihi. In ka duba tafsirin al-Imam al-Qurtubi, al-Jami'u li ahkam al-Qur'an, a mujallal na 7, shafin 257, ya tabbata cewa banu Isra'ila sun yi nadama abin da suka aikata. Walamma suqita fi aidihim, sa'ilin da suka yi nadama, wa ra'aw annahum qad dallu, suka ga cewa lalle sun bace. Wannan ya nuna cewar kafin ma Annabi Musa alaihi salam ya dawo, banu Isra'ila sun yi nadama abin da suka aikata. Don haka Annabi Harun ya yi tsaye wajen wa'azi gare su, har ta kai ga da yawa sun gane cewa abin da suka aikata ɗin nan laifi ne. Kalu, sai suka ce, la illam yarhamna rabbuna, lallai idan mahaliccinmu bai mana rahama ba, wa yaghfir lana, idan bai gafarta mana ba, lanakunanna min al-khasirin, lalle za mu kasance cikin waɗanda suka yi hasara. Kaga ya tabbata kenan sun yi nadama, sun yi nadama, amma kuma yanzu ba su da tabbacin samun gafaran Allah.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب.
All across ocean and land,